Yau Juma'a, 6 ga watan Oktoban shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Hafiz da kanin labarai.
To Aisha, ga kanin labaran. Tun farkon kaddamar da yaƙi a kan Ukraine, sojojin Rasha sun sha yin amfani da makamai masu linzami wajen kai hare-hare kan fararen hula a faɗin ƙasar, lamarin da ya haifar da mummunan sakamako. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnatocin da ke aiki don samar da zaman lafiya a yankin Nagorno-Karabakh da su tabbatar da 'yancin 'yan kabila Armenia na komawa yankin. Ƙasar Turkiyya ta ci gaba da kai hare-hare ta jirage marasa matuƙa inda take auna yankunan da Kurdawa ke riƙe da su a arewacin Siriya, inda ta kashe akalla mutane 10 a faɗin yankin.
Kanin labaran kenan aka saurara. A ɓangaren rahotanni kuma, a Najeriya wanda ake fama da matsalar cin hanci da rashawa, za a ji cewa mai dokar hana bacci ya bige da gyangyaɗi. Ko ya aka kai ga hakan?
Major General Muhammad da a baya ya riƙe mukamin manajan darakta na hukumar kaddarorin rundunar sojan Najeriya ya yi amfani da ofishinsa inda ya wawure zunzurutun kuɗi har dalar Amurka miliyan 1,045,400.
Sannan kuma har yanzu dai kura bata lafa ba, domin kuwa masana sun fara tsakwaci game da zargin da ɗan takarar jam'iyyar PDP yake cewa shugaba Tinubu ya gabatar da takardun kammala karatu a ƙasar Amurka na boge, yayin da Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar jam'iyyar PDP, ya dake sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
Korafe-korafe ne na zakule-zakule waɗanda sun wuce magana harkokin zaɓe. Nagarta halayen 'yan takara, akwai korafe-korafe na sahihancin takardun karatunsu, akwai korafe-korafe na cikakkunsu na 'yan ƙasa ne ko kuma an taɓa ma yanke musu wasu hukunci daban.
Kamar kullum a rana irin ta yau Juma'a, muna tafa da shirin Manuniya na Isa Lawal Ikara, wanda a yau ya mai da hankali akan gyaran dokar majalisar dattijai da ta haramta wa sabbin 'yan majalisa takarar shugabanci da kuma faduwar wani wanda jihar Kaduna ta tura majalisa don zama minista. Albarkacin wannan rana ta Juma'a kuma za mu kawo muku guziri daga malamai, amma kuma nan za mu fara da shan labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum. Tun farkon kaddamar da yaƙi a kan Ukraine, sojojin Rasha sun sha yin amfani da makamai masu linzami wajen kai har-hare kan fararen hula a faɗin ƙasar, lamarin da ya haifar da mummunan sakamako. Ɗaya daga cikin irin waɗannan hare-hare mafi muni ya faru ne a ranar Alhamis, lokacin da wani makamin roka na Rasha ya afka wani wurin shago a ƙauyen Hiroza na gabashin Ukraine, inda ya kashe fararen hula 51. Wasu lokutan fadar Kremlin tana ikirarin cewa takan kai harin makamai masu linzami ne kan kadarorin soji ko kuma ɗora alhakin harin kan Ukraine. Mai magana da yawun shugaba Vladimir Putin ya dage cewa Rasha bata kai hari kan fararen hula ba. Sakatariyar yada labaran fadar White House Karine Jean-Pierre ta kira harin a matsayin abin ban tsoro. Ta kuma ce hakan ya nuna dalilin da ya sa Amurka ke yin duk abin da za ta iya don taimakawa jajirtattun mutanen Ukraine wajen fafutukar kwato musu 'yancinsu don fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta yi kira ga gwamnatoci da ke aiki don samar da zaman lafiya a yankin Nagorno-Karabakh da su tabbatar da 'yancin 'yan kabila Armenia na komawa yankinsu. Harin sojan da Azerbaijan ta kai a yankin Nagorno-Karabakh ya sa Armeniyawa da yawa ficewa daga yankin a ƙarshen watan Satumba. Kimanin 'yan kabila Armenia 100,000 ne suka tsere daga yankin da suke da iko da shi a baya, biyo bayan tashin hankali da sojojin Azerbaijan suka yi da kuma fargabar cewa za a iya ci gaba da ɗaukan tsauraran matakai daga dakarun Azerbaijan. A halin yanzu yankin ya zama kusan babu kowa a cikinsa, illa waɗanda suka manyanta ko kuma rashin lafiya ya hana su ficewa. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ƙasar Turkiyya ta ci gaba da kai hare-hare da jirage marasa matuƙa inda take auna yankunan da Kurdawa ke riƙe da su a arewacin Siriya, inda ta kashe akalla mutane 10 a faɗin yankin, kamar yadda jami'an yankin suka bayyana. Wani wakilin VOA a Kamshil da ke Siriya ya ba da rahoton cewa an kai har-har akalla 18 da jirage marasa matuƙa a faɗin arewacin Siriya. Ƙungiyar Red Crescent ta Kurdawa ta ce wasu daga cikin hare-haren suna auna ababen more rayuwa na fararen hula a yankin, ci har da wanda aka kai a tashar wutar lantarki da kuma wani kusa da wani sansani da ke karɓar 'yan gudun hijira.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayar da rahoton cewa dakarun da Amurka ke jagoranta da ke yaƙi a wani ɓangare na ƙawancen ƙasashen duniya da ke yaƙi da 'yan ta'addan ƙungiyar IS sun harbo ɗaya daga cikin jirage marasa matuƙa. Sai dai wani jami'in tsaron Turkiya ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na ƙasar cewa jirgin da ake magana a kai ba na sojojin Turkiya ba ne. Gamayyar ƙawancen bata ce komai ba kan lamarin da aka rawaito.
To, nan ba da jimawa ba za ku saurari Hafiz da sauran labaran, amma yanzu za mu nufi Najeriya domin kawo muku rahotonmu na farko. Inda wata kotun soja a ƙasar ta sami wani babban janar na rundunar sojin Najeriya da laifin wawure sama da dalar Amurka miliyan 4 na soji. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
In that you, Major General U.M. Mohammed, N/8656, while serving as the Group Managing Director of Nigerian Army Properties Limited, used your position to fraudulently take the sum of 1,045,400 United States dollars.
Alkalin kotun musamman na rundunar sojojin Najeriya kenan, Major General James Myam, ke tabbatar da laifin sata, zamba cikin aminci da kuma almundahana akan wani babban janaral a rundunar sojojin Najeriya mai suna UM Muhammad. Major General Muhammad da a baya ya riƙe mukamin manajan darakta na hukumar kaddarorin rundunar sojan Najeriya ya yi amfani da ofishinsa inda ya wawure zunzurutun kuɗi har dalar Amurka miliyan 1,045,400, wato kuɗaɗen shigar da aka tara na tashar jirgin ruwa na rundunar sojojin Najeriya da ke lamba 6 a Marina da ke Victoria Island a birnin Eko. Kotun ta kuma sami General Muhammad da laifin satar kalin wasu zunzurutun kuɗi har dalar Amurka 430,800. Kotun ta kuma sami wannan babban janaral da laifin satar naira miliyan 74 a cikin naira miliyan 75 na wani kadarar rundunar sojan Najeriya da ke Ikoyi a birnin Eko. Bugu da ƙari, kotun ta sake samun wannan janaral da laifin sayar da kadarar rundunar sojan Najeriya akan kuɗi naira miliyan 200 a daidai lokacin da ma baya aiki a wannan fanni. A tuhume-tuhume na 14, 15 da 18, an tabbatarwa General UM Muhammad da laifin almubazzaranci da kuɗaɗen sojoji da ya kai har naira miliyan 2,000 da miliyan 500. Cikin zarge-zarge 18, kotun ta sami General UM Muhammad da laifuka guda 14, da kuma idan Allah ya kai mu ranar Talata mai zuwa za a karanta masa hukuncin da za a yanke masa. Alƙalin kotun Major General James Myam ya karkare da cewar:
Arising from the foregoing, the accused senior officer, Major General U.N. Mohammed, is thus found guilty as charged.
Biyo bayan waɗannan bayanai, wannan babban hafsa Major General UM Muhammad an same shi da laifi. An dai turo shi General Muhammad din ne akan keken asibiti, ko da yake alkalin kotun ya ce sun mara gwaje-gwaje a asibitin sojoji kuma an tabbatar da cewar zai iya fuskantar wannan shari'a, a don haka ba ta mai wani haƙƙi ba. Barista Yakubu Sale Bawa wani lauya ne mai fafutuka da kuma ya saba taka rawa a kotunan sojoji.
Abinda hukumar soja suka yayi daidai. Su masu gabatar da kara, wanda muke kira a turance prosecution, sun gabatar da shaidu sama da 20. Shi ko duka shaidu mutum biyu ba, kuma dukkan sun masa caji wanda muke kira count guda 18, kuma sama da 15 an same shi da ya aikata, wato abin da muke kira guilty. Don haka addu'ar da muke shine su duba bisa ga doka su yanke masa hukunci, ba ya kamata a yi sassauci ba. Na biyu kuma, ya kamata ya dawo da kuɗaɗen da ya sata a baitulmalin gwamnati wanda yake ƙarƙashin soja. Muna sa ido kuma mun tabbatar da soja, saboda nakan yi shari'u kuma nakan yi court martial, na san yadda gidan soja yake in aka samu mutum da irin wannan.
Wannan shari'a dai na ci gaba da jan hankalin tsoffin manyan sojoji a ƙasar. Ahmed Tijjani Baba Gamawa tsohon janar ne a rundunar sojojin saman Najeriya.
Wannan abu abun bakin ciki ne ƙwarai da gaske, yayin da mutane aka ɗauki amana aka ba su, amma maimakon su riƙe wannan amana sai suka so kansu, suka yi rubda ciki, suka yi fafakere da dukiyar jama'a. Saboda haka in ka kula ka biya da wannan shari'a take tafiya, shi Major Janar Umar Muhammad an same shi da laifuffuka da yawa.
Yanzu dai abin jira gani shine yadda wannan hukunci zai kasance a ranar Talata mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To an gaida Hassan Maina Kaina. Masu sauraro, har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Hafiz da karashen labaran duniya.
Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu na zargin gwamnatin ƙasar da murƙushe muryoyin 'yan adawa da tauye 'yancin kafofin yada labarai da kuma yin katsalandan ga ƙungiyoyin fararen hula. Hukumar ta ce hakan na raunata tsarin bin doka da oda da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar. Hukumar ta ɗora alhakin haka kan hukumar leƙen asiri ta Sudan ta Kudu da take haƙƙin bil'adama da tsoma baki cikin rayuwar jama'a, inda take amfani da dabaru da hanyoyi da hukumomin tsaron Sudan suka yi amfani da su wajen yaƙar kudancin ƙasar kafin ɓallewarta. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta zargi hukumomin tsaron Sudan ta Kudu da jami'an gwamnati da tauye haƙƙin ɗan adam, azabtarwa da danniya da yin katsalandan a harkokin yaɗa labarai da ƙungiyoyin fararen hula da na siyasa. Duk ƙoƙarin jin ta bakin ministan yaɗa labaran Sudan ta Kudu, Michael Makuei, domin amsa wannan zargi ya ci tura. Wani babban jami'in diflomasiyyar Pakistan ya faɗa a ranar Alhamis cewa yayin da Taliban ta samar da tsaro da zaman lafiya a Afghanistan, karuwar hare-haren ta'addanci daga makwabciyar ƙasar na barazana ga zaman lafiyar Pakistan, lamarin da ya sa dangantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami. Wakilin musamman na Pakistan a Afghanistan, Asif Durrani, ya shaida wani taron ƙara wa juna sani na ƙasa da ƙasa a Islamabad cewa abin takaici ne mun rasa roman zaman lafiya.
To madalla, Hafiz Baballe kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Yayin da ɗan takarar PDP a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya na 2023 ya kammala ziyararsa a nan Amurka domin samo shaidar da zai gabatar a gaban kuliya, ya kira wani taron manema labarai wanda wakilin Muryar Amurka Nasiru Adamu El Hikaya ya halarta kuma ya haɗa mana wannan rahoton.
I should thank the lawyers both in Nigeria and in the United States who have assisted us in bringing clarity.
Ina so na gode wa lauyoyi a nan Najeriya da Amurka da suka taimaka wajen samun gamsassun amsoshi ga lamarin da ya gagari hukumomi na nan gida warwarewa tsawon shekaru aru-aru. In ji Atiku Abubakar, wanda ke nuna tamkar rashin bincike ko matakai sun sa ba a gano hakikanin shaidar kammala karatun na shugaba Tinubu ba.
I wish to pay tribute to the late human rights activist. Now he can truly rest in peace in the assurance that what he started.
Kazalika Atiku ya ce yanzu ne marigayi Gani Fawehinmi zai kwanta ya huta a makwancinsa don cika masa buri na binciko irin wannan gaskiyar. Haka na Atiku, wanda dama yake zargin Tinubu ya mika shaidar kammala karatu ta jabu, ya ce ai duk zurawa da gudun da ƙarya ta yi, wata rana gaskiya za ta cin mata.
May God bless you all and may God bless the Federal Republic of Nigeria.
Lauyan Atiku mai suna Kalu Kalu ya karanta bayanan da Jami'ar Chicago ta turo, ya nuna dukkan takardun da Tinubu ya mika hukumar zaɓe don tsayawa takara na jabu ne.
That Bola Ahmed Tinubu forged the certificate he presented to INEC.
Kalu ya ci gaba da cewa hatta takardar gama kwaleji da Tinubu ya mika don shiga jami'ar ma na jabu ne, don tana ɗauke da sunan mace. Wani bayanin kuma ya nuna Tinubu ya gama kwalejin Lagos a 1970, alhali makarantar ma an kafa ta ne a 1974. Kalu Kalu ya ce takardar wa ƙasa hidima ta Tinubu na nuna Bola A. Tinubu, A ɗin na nufin Adekunle ne, ba Ahmed ba. Lauya mai zaman kansa Abuja Mai Nasara Kogo Umar ya ce dama irin wannan shari'a tana ɗauke da abubuwa da dama.
Korafe-korafe ne na zakule-zakule waɗanda sun wuce magana harkokin zaɓe. Nagarta halayen 'yan takara, akwai korafe-korafe na sahihancin takardun karatunsu, akwai korafe-korafe na cikakkunsu na 'yan ƙasa ne ko kuma an taɓa ma yanke musu wasu hukunci daban. Akwai korafe-korafe na magana kasancewa takardun shaidar 'yan ƙasashe daban-daban, ba 'yan ƙasa ɗaya na Najeriya ba.
Dama mai taimakawa shugaba Tinubu kan labaru Abdulaziz Abdulaziz ya ce baya hango wata nasara Ko da Atiku ya ruga kotun kolin.
Ba su da gamsasshiyar hujja, ba su bi ka'ida ba, kuma ba su iya a nuna zarge-zargen su da suke yi akan su shugaban kasa da mataimakinsa da kuma gudanar da zaɓen su da aka yi ba. To don haka wannan in ma sun yi je kotu na gaba, za su bata wa kansu lokaci ne, za su bare ma kadangarun bariki gyada ne, domin kawai babu hujja, babu kuma alamun nasara a wannan shari'a nasu.
Yanzu dai za a jira ga yadda kotun koli za ta saurari wannan kara da kuma hukuncin da za ta zartar. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El Hikaya. To ana sauraron shirye-shirye ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Kada a sha'afa, koyaushe ake so za a iya sauraron waɗannan shirye-shiryen da waɗanda suka gabata a www.voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin sabon shirin Manuniyan da ke shimfiɗa shimfiɗar share gwaranci. Shiri na 138 cikin jerin shiryen Manuniyan da ke son ganin an kau da dukkanin wani nau'in zalunci. Da yiwuwa kuma ƙoƙarin ƙwaƙule tushen zaluncin kan sa kotuna bin ƙwaƙwafin ƙwaƙulo gaskiya da adalci. Ko da kuma masani a harkokin shari'a daga Jami'ar Bayero ta Kanan da babban lauya ne a Nigeria, Farfesa Nasir Adamu Aliyu, ya ce da zaran aka ɗaukaka ƙarar shari'ar zaɓe fato babu wata ƙofar sabbin hujjoji kafin yanke hukunci.
Akwai sharaɗi na karɓar shaida a kotun ɗaukaka ƙara, amma akwai matakai da yawa, kuma wannan masu wuya ne, kuma ba sa iya yiwuwa a shari'ar zaɓe, domin shari'ar zaɓe idan kwanakin ba da shaida ya wuce baka isa ka dawo da ita baya ba. Kaga wannan shine abin da za su yi, za su kalli abin da diyawa kana alkali ya bi sahun shari'ar, ma'ana shaidun da suka yi ya duba su, ya tsefe su, in ya tsefe sun tsaya ko ba tsaya ba. Yanzu kaga su wanda za su yi appeal suna da dama su ce ko shaidun ma ba su tsaya ba, domin ko da an ɗauko da idan kotu ta ce ita ce ai shaidu ba su tsaya ba ma tuku, to kaga wannan za a cire. To idan aka cire shaida sai a duba to me ya saura. Misali a ce shaidar da ya kawo wannan kuɗi 165,000, sai a ce an same shi ai akwai ƙarya ma maganarsa, to kotu fa za ta wurgar da maganarsa gaba ɗaya. Su haka kaga kenan shaidar 165,000 ta amala. Su kuma wayanda aka yi ƙara fa ka sani, wanda misali wanda suka yi nasara su APC, to su ma fa suna da haƙƙi, za su yi akwai abin da ake cross appeal, ya dubo wani abu kamar misali membership na Abba akan kotu ta ce ba ta da hurumi.
Tun bayan baje bayanin bayyana buƙatar ƙarawa masu mukaman siyasa albashi da shugaban hukumar kula da yanka albashin ga masu irin wannan mukamai Malam Muhammad Bello Shehu, wasu ke cewa a gaskiyar magana ya yi ganganci. Sai dai kuma shugaban hukumar ya ce yana da manyan dalilan dire daren buƙatar ƙara albashi ga masu mukaman siyasan da ya ce a gaskiyar magana albashin nasu ya yi karanci.
Na san ma'aikata na gwamnati wanda idan sun gama shekara 4 ko shekara 5 akan ba su kaman miliyan 500 ko ma biliyan 1 a ce an sallame su, su NCC, su Central Bank, ballantana kuma mutanen NNPC da sauransu. Saboda haka shi yasa nake cewa albashi da ake ba 'yan siyasa ko da ake ba alkalai ko da ake ba manya-manyan jami'o'i ba albashi ne mai yawan gaske wanda mutane za su tada hankali a kai ba, kuma rabon da a ƙari tun 2008.
To me yasa haka?
Kawai dai kowa yana tunanin kamar mutanen Labour Congress da sauran wanda suke kula da haƙƙin bil'adama da sauransu, idan kana magana a ce ɗan siyasa albashi, za a ce ai yana hada-hada, ana biyan shi da yawa da sauransu. Ba haka ba ne. Yanzu alkali na Supreme Court albashin shi Kotun koli, 1,100,000 da yan kai, bai kai 1,200,000 ba, kuma wannan din har da allowance.
Kotun koli.
Game da kwaskwarimar kwashe kafar sabbin 'yan Masar dattawan tarayyar Najeriya da aka haramta wa taka takarar shugabanci masarjan tarayyar Najeriya kuwa, Sanata Muhammad Sani Musa ne ya ce matakin da Masar ta ɗauka daidai yake, babu wani ha'inci.
A gaskiya dukkan mu mun goyi bayan wannan abu, saboda ita aikin majalisa kaman jan sallah ne. Mutum ya musulunta yanzu yanzu haka kurun ka ce je gaba ka ja sallah, ai ba a yin haka. Yaushe zaka ga an kawo mutumin da bai taba yin majalisa ba an dora shi ya zama shugaban majalisa? Ai kaga akwai hadari a wurin nan.
To amma yawancinsu ai sun yi majalisar wakilai ko?
Eh, to in kai majalisar wakilai, ai a doka ma namu da muke da shi, ai ba wai an cire wannan ba.
Saboda haka ƙarya ake ta yi a dandalin sada zumunta cewa yau ɗin nan Ƙoƙarin tsige shi shugaban naku na majalisar dattawa.
A tsige ta yaya? Me yayi da za a tsige shi? Ai sai kai laifi.
Ai an ce yana da baka, yana faɗin abubuwan da kuka yi a sirri.
Mu ba mu yi komai asiri ba, duk abin da ya faɗa haka yake. Ah, ni dan majalisa ne, an sa mini miliyan 2 a cikin account ɗina, wanda kuma ba yau aka fara sa mini miliyan 2 ba. Nawa ne kuɗin nan ne ake ta wani cece kuce? Ku yan jarida ko kuke ta hura abun nan kamar wani abun nan. Babu wani abu da aka yi na siri ko kuma na ɓaci da zai kawo a cewa yau an cire shugaba. Babu maganar cire shugaba.
Tuni dai wannan wayan waiwayen wawushe kafar juna a zauren masarjan tarayyar Najeriya ya sa mafashin bakin lamuran siyasa kuma malami a jami'a Dabta Faruk Bibi Faruk shaida wa duniya cewa tawagar Sanata Abdulaziz Yari kawai ake son cusawa takaici.
To a gaskiya wannan siyasa ce irin ta bazata ta sunkuru da aka yi a kan wato bukatun da sabon dan majalisar dattawa, wato Abdulaziz Yari, da kuma duk sababbin 'yan majalisar dattawa da suke goyon bayansa, saboda ƙoƙarin canza shugabancin majalisar, su cire Akpabio su naɗa shi. To wannan ya nuna cewa ana da wataƙila tsoron cewa suna da yawan da za su iya tabbatar da wannan buƙata, kuma wato wannan zai nuna cewa yana iya riƙe majalisar a abubuwa da yawa, ya hana ta samun walwalar ci gaba da aiki in ya ci gaba da wannan buƙatar tashi da siyasar tashi ta neman mukami na shugaban majalisar dattawa, da kuma kama da alamu ba zai iya haƙura ba sai ya cimma wannan buƙata. To kun ga yanzu da aka canza wannan doka, an haramta mishi wannan takara kuma na.